Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Batul, kashi na 44. Ko da na shirya kin fitowa ne sai da Husna ta shigo jiki a sanye. Ganin ban da niyyar tambayar ta abin da ke faruwa, ta matso jikina. Na dube ta kaɗan na kuma mai da hankalina akan wayata. Anti Batul, ya yi Salim idanuwansa ɗaya ya samu matsala. Dokta ya ce da wuya ya sake gani da shi. Allah ya sauwaƙe. Anti, dala me ya haɗa ku kika fesa masa? Shi ya faɗa miki ni ce sila faruwan haka? Na katse ta, a'a. To me tambaya kike nufi? Na san halinsa ne, tabbas ba shi ya fesa kansa ba. Sai dai idan wani ne. Shi ne kika tunanin ni ce muguwar da zan iya aikata hakan ko? Please Aunty B, ki fahimce ni, ba nufi na kenan ba. To me kike nufi da kalamanki? Anti, na tabbata ya nemi ki da fasikanci ne kika hukunta shi. Tsira mata ido ne ba ko kiftawa. Kada ki yi mamakin sanin hakan da nai. Saboda tun muna Kaduna na san yayi Salim na fakunki. Lokuta da dama idan yayi AA ya fita, yana da niyyar shiga set ɗinki. Ni ce nake yi masa iyaka ta hanyar bayyana na ja shi da wani hira. Har ki fita zuwa sashin mami, ko ya dawo ko kuma ki yi baƙi. Na sha kama sai na waya da abokanansa. Na yadda zai shiga set ɗinki ya kwanta da ke da ƙarfi ko ya sace ki ya miki fyaɗe. Na rasa wanda zan sanarwa domin ina kunya faɗa wa mami. Haka ina tsoron faɗa wa yaya AA domin zai iya ɗaukar matakin kashe shi har lahira saboda son da yake miki ya fi gaban tsayawa bayani. Na soma sanarwa mama cikin dabara, amma sai ta gwalle ni wai na raba ta da shirman banza, alhalin na tabbata ta fahimci zance na, domin wata rana na samu tana masa kashedi har yana ƙaryatawa wai sharri nake masa. Tun lokacin muka soma faɗa, amma babu wanda ya sani sai mama, ko bata ce komai a kai ba. Ko yau a gabana ya baro set ɗin Hajiya ya shigo, na biyo shi na ji ya kulle ƙofar falon. Ina tsaye ya fito, amma da yake cikin gigita yake bai lura da ni ba. Ina shirin shiga na hango mami sai na wayance na zarce side ɗin wurin mama. Tare da ni muka kai shi hospital. A gabana dakta ya yi bayani amma ba su kammala bincike ba. Hasashen abin da zai iya faruwa suka yi. Na gode da kulawa Husna. Na gode da sanadin ki Salim bai bata min suna ba. Allah ya baki miji na gari. Amin anti, ni ma na gode da kika saurare ni. Murmushi na kama hannunta. Kada ki sanarwa kowa abin da kika gani don Allah. Mami za ta ɗau mataki. I'm sorry aunty, wallahi na faɗa mama kuma ko na shiga uku. Kin kashe ni da raina Husna. Na katse ta cikin dafi ƙirji. Cool down aunty. Mama ta ba wa kowa mamaki yau domin ta yi fushi da yayi Salim. Kuma yanzu haka na baro sa jina ba ta baki domin ta ce sai ta kira police sun bi miki haƙƙinki. Maman? Yes, ita fa. Tashi ne a hanzarce na fice. Babu kowa a falon sai na zarce falon Hajiya inda nake jiyo hayaniya kuma har da muryar AA a ciki. Wani irin murɗawa ciki na yi. Wani irin murɗawa ciki na yi. Ina nufin juyawa, Husna ta ja hannuna zuwa ciki. Da AA na soma haɗa ido ya watsa min wani kallo wanda ya haddasa min durƙushewa a wurin dafa da marata. Muryar mama na tsinka cikin salati ta ƙara shi da ƙunduma wa AA zagi. Ban ƙara shiga mamaki ba sai da ta iso ta kama ni na tashi. Ta ci gaba da masifa. Kowace kalma tana shiga kunnena cike da tarin al'ajabin. Yau mama Halima ce ke nuna min kulawa? Wallahi Abdulahad, yarinyar mutane ta samu matsala sanadin iskancin ku da Salim. Me raba ni da ku sai Allah. Allah da gangan ma sa jike ke gan matsala, alhalin kai da Alkasim kun fi ni tarin matsala. Sam idan ranku ya ɓaci ba ku taɓa duba me ba kwa duba me ya haddasa lamarin, sai zartar da hukunci kawai kuka iya. Yanzu da kake masifa sai ka rabu da ita, gidan ubanka zaka samo mace mai nagarta irin ta? A hanzarci na kalli AA, amma ƙeyarsa na ci karo da shi saboda ya juya mana baya. Na kalli mami wacce ta zabga takumi, fuskar ta a haɗe cike da damuwa, amma duk da haka sai da ta girgiza min kai cikin murmushi. Zafin da marata ke yi min tare da murɗawa sam daina jin sanai saboda zafin kalmar rabo da AA ya ambata zai yi da ni ya shafe komai. Motsawa ciki na yi na sulale ƙasa ina jan salati. Wallahi Abdulahad, sai na ci matattun ubanninku kai da Salim idan har cikin jikin Batul ya samu matsala. Riƙe hannun mama Halima ne na kuma tashi tsaye. Salatin da Hajji ta saka ya ji hankalin kowa saboda ina miƙewa jini na biyo ƙafafuwana, sai kuma fitar sautin marin da mami ta sauke AA ya sake yamutsa falon. Duk da azabar da nake ji, marin da mami ta yi wa AA ya taɓa ni. Rintse ido ne ina jin raɗaɗin zafin marin a fuskata. Lamarin da ban taɓa tunanin na faruwa ba sai fa a yau a kaina. Sai ba na fahimtar faɗin da mami ke yi, na fizge hannuna kafin na isa wurin mami. Ta kuma ɗauke shi da wani marin wanda sai da ya dafa ƙoshin da ke kusa da shi.
Yayin da ni kuma na gaggawan tsugunawa. Na rungume mami ina jin numfashi, jikina ba inda baya rawa. Mami, ki bar dukansa mana. Na ambata cikin rawan murya. Ina hango ruwan ƙwalla cikin idanuwanta. Na durƙushe na kama ƙafarta. Please mami, kada ki mana kuka. Yin su tamkar guba ne a rayuwarmu. Kamuwa ta amma jin wani sabon ciwo ya kawo min ziyara. Yasa na koma zaune ina lumshe idanuwa gami da cije lips. Kada ka taɓa min ɗiya son. A yau na yi maka iyaka da ita. Halima, taimaka mu kai ta cikin mota. Kalaman mami ya sa na buɗe ido sosai. Mami naki. Magana Hajji ya sa ni yin shiru, ina jin saukar da mara take min na ƙaruwa. Ina jin suka da mara take min na ƙaruwa. Ban san shirman banza Zulfa'a. Kai, ɗauki matarka. Kai maza a duba ta tunda karatunka bai maka amfani ba. Ni kam ban taɓa jin lalataccen likita irin ka ba kaf tsawon zamani na. Ɗumin hannun AA na ji a amɗina. Son, zan saɓa maka. Ranka na dab da fin nawa ɓaci idan har baka matsa daga nan ba. Ɗauke ta na ce Abdul Ahad. Idan kuma so kake ka nuna min ban haife ki ba, idan kuma so kake ki nuna min ban haife ki ba, zan gani. Hajja, ban san jin kalmar ki Zulfa'a. Oya, ɗauki matarka Abdul. Miƙewa ne nufin yi domin nima ba na sai ya taɓa ni tunda mami ba ta so. Jin da ke bin ƙafafuwana da gudu ya ruɗa ni. Gani kalar ciwo da nake jin sa mai kama da na fitar rai. Ai ba san da na kamo wuyan rigarsa ba cikin faɗin. Wayyo mami na, daddy na, zan mutu, ku ce su yafe min. Salati kam na yi sa yafi ƙarfin a ƙirga. Mama Halima sai masifa take rattaba wa AA akan ya sauri mu isa asibiti. Na kamo hannunta. Mama, ki bari don Allah. A yadda magana ta fita can ƙasan maƙoshina yasa ban ci ta jiyo ni ba. Kai, wallahi ya babu daɗi. Sunanta ma babu daɗin faɗa. Cikin jikina dai ya fita wanda ke dab da cika watanni 4. Na sha wuya wanda bana fatan ko maƙiyina ya samu makamancinsa. Duk yadda aka so yi min wankin ciki, AA ya hana. A ƙarshe ma kulle ƙofar ɗakin da nake ciki yayi, ya hana likitoci ƙarasa aikinsu. Sai bin sa da ido nake yi, shi kuma ya ƙi kallo na. Gan na ishe shi da kallo ya janye siririn gyalen da Mami Halima ta ɗaura min ya kulle min ido da shi. Numfashi na ja ina jin zafin da zuciyata take yi min yaƙi yin sauƙi. Ban san me yake yi ba, amma ina ji yana taɓa drip ɗin da aka sanya min. Zuwa can na ji ya riƙe hannuwana yana matsawa. Tun ina jin sani daina saboda baccin da ya ɗauke ni. Na farka na samu an cire min drip ɗin. Na farka na samu an cire min drip ɗin, jin hannuna saka yau. Karatun Ƙur'anin da yake yi yana na motsawa, a hankali nake bin sa ina jin nauyin da zuciyata take yi min na sauka. Nutsuwa na shiga ta. Tun daga farkon suratul Rahman nake bin sa har sai da kai kan suratul Mulk, sannan na ji ya tsaya. Zuwa can na ji ya dafa hannuna da ke saman marata. Batul. Bude ido nai, ya matso da bakinsa dab da nawa. Juya masa bayana ina fashewa da kuka. Don Allah ki yi haƙuri. Kuskure na san na yi sa. Sannan ina roƙon ki alfarma. Don girman Allah kada ke da mami ta yi min wasa da rayuwa. Shi ne kai kai da nawa? Na tuba Joel. Bayan komai ya caɓe, Husna ta sanar da ni yadda abin ya faru. Wallahi labarin kin fesa masa shelters na ji ya sa ni ɗaukan zafi. Ai sai ka wuce ta hanyar rabuwa da ni tunda kai sanadiyar fitar cikinka. Yanzu Batul fari take ba nauyin komai a kanta. Joel. Tashi zaune nai ina kallon fuskarsa inda mami ta mare shi yayi jajir. Rinzi ido ne ina buɗe ciki. Rintsi ido ne na buɗe cikin nuna halin koyin kula, amma cikin zuciyata na ji rashin jin daɗin. Daɗi ne fala cikinta. Abdulahad, mene tashin hankali domin na tunasar da kai abin da kake shirin yi. Allah na gode da ban zafafa wa kaina ƙaunar ka ba, wanda azala ja ni afkawa cikinsa. Ina roƙon Allah kafin in bar gadon nan Allah ya cire min shi. Kuma na yi nadama sauran bayanan yaudarar ka daren jiya. Da ƙarasa magana cikin kuka. Wani mugun kallo ya watso mana taɓe baki cike da tsiwa. Na maida masa da martani. Wallahi zan saba miki Jawal. Kika ne faɗa min magana da bai kamata ba. Koma ne na kwanta domin na hango yanayinsa zai iya rufe ni da duka. AA tare da Dr. Saima suka ci gaba da kula da ni. Ita ɗin cousin ɗin mami ce. Dangi suka yi ta taruwa. Dangi suka yi ta tururuwa zuwa duba ni tare da abin arziki. Mami sai faɗa take yi musu. Duk idan suka ajiye wani abin, musamman kuɗi. Lallai zuriya su mami masu yawa ne, ga su da mutunci. Sai ƙorafi suke yi wai ba san na zo ba, sai rashin lafiya na suka samu labari a bakin Dr. Saima. Haƙuri Mama Halima ke ta basu tare da sanar musu da na samu lafiya zan zo. Mutanen babban gida suna ba a bar su a baya ba. Sun zo maza da matansu, amma banda zuri'a Baba Isa da muƙarrabansa. Zainab ta biyo su Farida, amma kallo ɗaya ne mata na gano tarin damuwa a tare da ita. Duk inda ya iya idanuwanta na wurin.
Sun koyar da kai na cikin jin ƙunar rai. Ya dai Joel, ko jikin ne? A'a, ka dai koma gida ka huta tunda yau za a sallame ni. Joel, kina bayan mami ko? Ni kan ban sani ba. Amɗi na ya kama ban ko damu da mutanen da ke ɗakin ba. Kaga Abdul, ba na son irin haka. Da Allah ka sake ni, kunyar su mama nake ji. Ba damuwa ta bace. Ko ka yi ta zama tana kallon ka, dama ai mata aure kake nema. To ka yi ta zama tana kallon ka, dama ai mata aure kake nema. Juyawa zai domin ganin inda zance na ya dosa. Na riƙe fuskarsa da hannayena. Ka kalle ta gani ta isa, salon ta raina ni. Muntsili na yi kaɗan ya janye jikinsa ya fice. Kallon Zainab ne wacce ta raka bayansa da kallo. Muna haɗa ido ta girgiza kai ta miƙe da fice da sauri. Samun kaina ne da son sanin abin da za ta yi. Yayi eh ba zai taɓa kula ta ba. Ita ma ta san haka. Da haka ki kwantar da hankalinki. Shi ɗin naki ne ke kaɗai. Nishi ta yi min raɗa. Nisha kenan. Allah kuwa anti, babu mai shan gabanki na tabbata. Kwantawa ne daidai lokacin da mami ta shigo tare da Dr. Saima. Dota, yau sai gida, ƙorafinki a sallame ki ya ƙare. Murmushi ne ina so su hanci na. Allah mami, kwanaki 2 nan jin su na yi kamar sati 2. Ba dan gaban mami muke ba, da na baki amsa madam. Raran wasa na saka mata, ta matsa dab da kunne na. Sanin zancen maza za ta faɗa mini, yasa ne saurin sauka na kama mami. Dariya ta sanya su Fadila na taya ta. Kin ga Saima, idan baki rubi min da diya ba, za ki sani. Duba nake hajiya mami. Ta ambata cikin sauke kai ƙasa. Shafa bayan ta mami tai. Allah ya miki albarka sosai, nake godiya da kulawar ki kan Batul. Babu komai mami. Jagoran Abdulahad ne domin shi ya jajirce har Asiya ku same mu a mota. Mami ta ambata tare da jan hannuna muka fice ba tare da ta saurari bayanin da Dr. Saima ke yi ba. Gaskiya mami ta ɗauki zafi da Abdulahad. A hakan ya kamace shi anti. Kaddara ce Nisha, kuma haka Allah ya rubuto, babin ba mai rayuwa bane ba. Haka ni ma na ce mata anti, amma ta biyo wa mami sai fushi suke yi da shi. Hatta da anti Batulin garasa take yi. Da ka gansa yana cikin damuwa. Kyale su Husna, sai ya ƙaro aure idanuwansu duk zai buɗe. Kamar a kunna anti Batul. Cikin dariya Dr. Saima ta riƙo Nisha tana yi mata raɗa. Husna na yi musu dariya. Eh ganin mu kawai yayi dan domin ɗaukansa sai da yamma zan samu sallama. Cikin rawar jiki ya taso yana yi mana sannu da zuwa. Ko kallo bai ishi mami ba. Ni ma da na tsaya ta ja hannuna muka bar shi tsaye cike da kunya saboda tare muka taho da su Zainab. Mami sorry. Allah dota zan saba miki ke kuma ambata min kalmar nan. Tsoke baki na nai. Muna shiga side ɗinta ta miƙo min hannu. Ba wayoyinki duka. Miƙa mata ina kallon fuskarta. Sai na nuna wa San kuransa. Saura kuma ki bani kunya tun na fahimci take-taken ki kenan. Sun koyar da kai ne ta shiga sun koyar da kai ne ta shige bedroom tana bani umarni in biyo ta. Bathroom ta nufa na tsaya tsakiyar ɗakin. 'Yan mintoci ta leƙo. Shigo miki wanka. Idanu na zare ta haɗa fuska. Ina wasa da ke ne? Za ma ki shigo kurin ki ɓaci. Shiga ne ina noƙewa. Ki saki jikinki ki ɗauka mami ki ce tsaye gaban ki. To mami, amma zan iya yin wankan ai. Wannan na daban ne saboda bai wannan na daban ne saboda ban yi da wasa da jiki ba. Duk da cikin ƙarami ne amma ya dace ki gyara jikinki. Ina ci ina gani mami ta gasa min jiki da tawul. Duk da wuya ta sai da ne ƙwalla. Ta kuma haɗa ruwa da wani ruwan magani da ta dafa na shiga na zauna cikinsa na tsawon minti 15. Da ta fito ta sa ni zama a kujerar tsuguno na rufe jikina. Yadda nake jin ɗumin na shiga jikina har bacci na ji na son kama ni. Bayan na tashi ta miƙo min haɗin kirim mai mugun ƙamshi na shafe jikina. Hatta kayan da zan sanya mami ta zaɓo mini. Ina kammala shiryawa ta miƙo min kunun alkama wanda ya ji nono, milik da zuma tas na shanye ina tsotse baki. A ƙaro ne? Sai zuwa anjima. Ficewa ta babu jimawa ta dawo da kwanon tuwon semo, miyar kuka, an zuba yaji a miyar tare da man shanu. Ja baya ne ina rufe yatsu. Dariya ta sanya min. Allah mami, ban san cin tuwo kuma ni a ƙoshe nake. Zauna ki cinye shi. Wayyo mami, wani mai jego ce da yake min irin horon da ake musu? Marabanki da mai jego ai shayarwa ne. Allah mami, bana jin ciwon komai, na fi mai jego ƙarfi. Naji, zauna ki ci ko rabi ne. Ina sharan ƙwalla ta tsare ni sai da na ci tuwon da yawa. Haka mami ta killace ni ta hana kowa zuwa wurina. Daga mama Halima sai Hajja nake gani. Domin har su sun ta yi wa iyaka da set ɗinta. Domin gudun kada su haɗa baki da AA su bani waya in hira da shi. Ko su mami da wayanta muke gaisawa kuma ta ja min kunne akan kiran AA. Shi ma haka ta gargaɗe shi. Na sha kiran su momi.
Domin har mama ta so zuwa, mami ta lallaɓa ta janye. Turƙa shi. To masu sauraro, ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda wannan horo da ake wa AA zai ci gaba da kasancewa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.